Tun da Izala ta fara kan ɗariƙa ta daina tukunna, ko ba haka ba? Kuma ba ranar da za ta daina wa'azi kan ɗariƙa sai ranar da aka ga babu ɗan ɗariƙa ko ɗaya. To amma a gefe guda mu ma yan Izalan muna haƙuri, ko ba haka ba? Malaman ɗariƙa, akwai lokacin da wani ya zo ya dinga jera ƙur'anai a kansa yana cewa matan da muke koyarwa zina muke da su. Ba mu taɓa fitowa muka kalubalance shi ba. Ya ce muna musabaka, mu ma bidi'a muke yi, ko ba haka ba? Ya yi ta tsine mana, ya kira sunan malaman mu ƙolo-ƙolo, ya rantse da Allah, ya ce don na taɓa jinsa yana rantsewa da Allah, ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Abubakar Gumi yana wuta. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Ismaila Idris yana wuta. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Jafar Adam Kano yana wuta. Ce in ba haka ba Qur'anan nan su kashe shi. Allah ya digi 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 da shi. Allahu akbar. Sai Allah ya karɓi addu'ansa, yayi digi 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 da shi.
Duk wanda ya mutu akan tafarkin Izala, duk wanda ya mutu akan tafarkin Wahabiyanci, tafarkin kin manzon Allah da raina manzon Allah, wallahi thumma tallahi makamashin wutar jahannama ne matakar bai tuba. Wannan magana ce ta gaskiya. Sannan Mai Guduma da kuke cewa ai ya mutu, shi ma ya roki Allah an yi daga daga da shi, wannan iskanci ne da son zuciya irin naku. Shekara nawa Shek Mai Guduma yana ɗaukar Alƙur'ani yana ɗorawa a kansa a wajen tarurruka daban-daban, yana gaya maku gaskiya, yana rantsuwa da Allah, ya rantse ya maya ya ce ya Allah ka nuna aya kada in sauke Alƙur'anan nan lafiya in haƙarya ne, in haƙarya ne Allah da ka halakar da mutane da yawa gwara ni ka halakar da ni. Allah ka nuna aya a wajen nan, Allah ka nuna aya a wajen nan, Allah in ƙarya nake Allah kada ka barni in sauke Ƙur'anan nan lafiya, in kuma gaskiya na faɗa Allah ka barni in sauke lafiya, ka ƙara min lafiya in tunkari kowanne maƙiyin annabi na gida ko daji. Sheikh Mai Guduma ya gama rantsuwarsa kuma ya sauke Alƙur'anansa lafiya ya kabbara. Shekara nawa, gwamman shekaru yana wannan da'awa. Sai kawai lokacin da ajali ya zo masa, ajali kuma yana zuwa ma kowanne mutum ta hanyar da Allah ya tsara masa. Kai kanka da kake cewa Mai Guduma ai addu'a yi Allah ya mai daga daga ya mai dugu dugu, kai kanka ba za ka iya rantsewa da Allah ka ce ba ka san cewa ba hadarin mota ne zai zama ajalinka ba, ba za ka rantse ba. Kullum kana roƙon Allah dai ya tsare ka, amma baka sani ba ko shine ajalinka. Ko kana cewa duk musulman da suka mutu ta sanadiyar hadarin mota rantsuwa suka yi Allah ya kama su da rantsuwansu. Don haka ne sai mu gaya maka hatta ƴan uwan naku ƴan Izala suna mutuwa ta hadarin mota. Suna mutuwa ta hadarin mota. Mutuwa ma akwai waɗanda ma suka yi mutuwa mafi muni daga irin ta Mai Guduma. Ta haɗarin mota da suka yi haɗarin sai da suka yi dugu-dugu daga-daga har ganyaye aka sa masu. Ku kalli waɗannan hotunan ku gani. Kun gani? To ashe kenan haɗarin mota sababi ne ɗaya daga cikin sababban mutuwa. Saboda haka Mai Guduma ba rantsuwa ce ta ci shi ba, ya rasu ne da lokacin ajalinsa yayi kuma yayi haɗarin mota. Shi kuwa cewa yake Allah a nan take ka nuna aya kai in sauke Qur'anin nan lafiya, Allah da in halakar da mutane da yawa, Allah gwara ni ka halakar da ni. Kuma ita fa mubahalan nan da kuke ta in mutum ya fito yayi mubahalan nan ku dinga zagin sa kuna ce masa mahaukaci, akwai ta Alqur'ani ba? Akwai ta Alqur'ani, Suratu Ali Imran, Allah madaukakin sarki yana cewa faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
min al-ilmi
Duk wanda ya maka jayayya akan addinin nan bayan gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka, to ka ce masu ku zo ku kira ‘'ya'yanku mu ma mu kira ‘'ya'yanmu, ku kira matanku mu ma mu kira matanmu, ku zo da kanku mu ma mu zo da kanmu, a haɗu sannan sai a yi mubahala, sai a roƙi azaba da bala'i akan wanda yake bai da gaskiya. Izala tun da kuka zo, tun farkon zuwan ku yau kusan shekara 50, tun da kuka zo a Najeriya nan ba ku bari musulunci ya zauna lafiya ba. Kun fitar da kowa daga musulunci nan. Kun ce ‘yan ɗariƙu kafirai ne mushrikai, kun ce ‘yan shi'a gwara arna ma da su, kuma ga yanzu kun tabbatar mana, tun daga nan kuna ta fitowa kuna goyon bayan arna kafirai waɗanda suke yaƙar musulmai kawai saboda ‘yan shi'a ne. Kun kafirta ‘yan ɗariƙa, kun kafirta ‘yan shi'a, kun ce ba a auren ‘yan ɗariƙa, ba a mai sallama in ya mutu, ba a cewa Allah ya ji kansa da sauransu dai da yawa da yawa. Wanda ma baya Izala baya ɗariƙa, malaman ku sun ce shi ma gwara kafiri da shi. Ba wanda ba ku fitar daga musuluncin nan ba. Kuna ta ruɗan mutane, kuna ruɗan jahilai da sunan sunna tauhidi, sunna tauhidi na ƙarya. To tunda abin nan ya ruɗe, matasa sun kasa gane wai ina gaskiya take. To wai tsoron me kuke ji? Mubahalan nan gata a cikin Alƙur'ani.
Mubahalan nan ga ta nan a cikin Qur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi, idan har a biyar kace me ya rincaɓe, aka kasa gane ina gaskiya take, to a fito ai mubahala. A fito ai mubahala, ku rantse mu rantse, ku ɗauki Qur'anan ku dora akan ku, ku rantse mana. Ku ɗauki Alqur'anan ku dora yadda malaman namu suke yi, kuma ku yi. In dai kuna da gaskiya ku yi. Abinda mai guduma yake kenan. Kuma mai guduma ya samu ya musuluntar da yawa daga cikin mutane waɗanda da har sun fara karkata zuwa kafircin nan naku. Sun dawo sun tuba da yawa. Ba ƙaramin jihadi yayi ba. Ya kira ku ku fito ku rantse, me yasa ba ku rantse ba? Kuma abu gashi Alqur'ani. Ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Ku fito ku yi mana. Ai tunda abin ya rikice ya ruɗe, an kasa gane ina gaskiya take. Ko matasanmu sun ruɗe. Matasanmu sun ruɗe, kun ruɗe addini. To a fito ai rantsuwan mana. Ai ko kotu aka je ana rigima akan gida misali. Kai ka ce naka ne, ni na ce nawa ne. Kuma abu ya ruɗe an kasa gane waye takamaimai, me ake yi? Sai a ɗauki Ƙur'ani kowa ya rantse. Wanda ya rantse an tabbatar shi ke da gaskiya. Wanda kuma ya tsaya yana nuku-nuku ya kasa ya rantse, kai ma ka sani. Kai ma ka sani. Kai ma ka sani. Mai guduma da ya kira ku ku rantse kuka ƙi, har fitowa ya ce kai idan kuna jin tsoron rantsuwa kada rududdigin bala'i ya faɗa maku, ku zo ku taho mu haɗu, a kira 'yan jaridu, a kira 'yan sanda, a kira SS, a kira waye, a haɗu a je a samu wata itaciyar bishiya wadda take tana raye, a yi addu'a a kan wannan bishiya, a ce ya Allah, idan izala musulunci ne, in izala addinin da kake so ne kake karɓa, ya Allah, wannan bishiya nan da kwana 7 Allah ka ƙara mata lafiya, mu ga ta ci gaba da ganyayenta ta zauna lafiya. Idan kuma izala kafirci ne ba addinin musulunci ba ne, ya Allah ka kashe wannan bishiya kafin nan da kwana 7 ta ƙone ta lalace. Ku zo a yi haka. Me yasa ba ku fito ba?